Shin kun san babbar addu'ar da ɗan gidan sarkin Kano Muhammadu Sanusi yake wa Kano idan an tsige mahaifinsa Sarki Muhammadu Sanusi na biyu?
Waje ɗaya a waje ɗaya.
Kamar yadda labari ya zo mana, yaron Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, wato Adam Lamido Sunusi, wanda aka fi sani da Ashraf, ya fito ya yi magana akan rikicin da ya ɓarke tsakanin mahaifinsa da kuma gwamna Abdullahi Ganduje. Kwanan nan gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya raba masarautar Kano zuwa gida huɗu, inda ya fitar da manyan sarakuna a Gaya, Rano, Ƙaraye da kuma yankin Bichi daga cikin fadar Sarki Muhammadu Sanusi na biyu. Adam Lamido Sunusi ya fito ya yi magana yana addu'ar Ubangiji yake kan daidai tsakanin mahaifinsa mai martaba Sarki Sunusi da kuma gwamna Abdullahi Ganduje. Adam ya faɗi wannan ne a shafinsa na Instagram. Ga dai addu'ar da ɗan gidan sarkin ya yi, ya ce tsakanin sarki da gwamna duk wanda yake kan daidai muna addu'a ya samu nasara. Mahaifina yakan faɗi duk abin da yake cikin ransa a lokacin da yake ganin ya dace, kuma sam ban ga wani laifi akan yin hakan ba.
Waje ɗaya a waje ɗaya.
Asharaf Sunusi ya ƙara da cewa idan har aka tsige sarki ko kuma aka rage masa matsayi, zan yi wa al'umma addu'ar su samu shugaba na gari, sannan kuma adali mai gaskiya kamar sa. Ɗan gidan Sarki Sunusi ya ƙara da cewa bai kamata mutane su riƙa fitowa suna zagin manya akan wannan batu ba, inda ya ce ni ba masani ba ne a harkar siyasa ko zamantakewar jama'a. A ƙashin gaskiya dai ina gode wa masu goyon bayan mahaifina, amma ina kira ga masoya su guji sukar wani a lokacin da suke bayyana ra'ayinsu. Asharaf ya kuma ci gaba da cewa a guji aikin gaggawa ba tare da fahimtar ainihin abin da yake wakana ba, kada kuma mu ɗauki karan tsana mu ɗaura wa wani saboda son rai. A ƙarshe a jawabin na Adam Lamido Sunusi a shafin yanar gizo ya yi kira ga jama'a su ƙyale wannan rikici tsakanin manyan ƙasa masu ilimi, domin su ne suka fi ƙwarewa a kan sha'anin mulki.